Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Good morning to you all. It's your guy Ma'azam Khalil Abi Babalola. Ina fatan kowannen mu yana cikin koshin lafiya. An ya weekend, ya komai da komai, ya aiki. Ina fatan kowannen mu yana cikin koshin lafiya. I've been keeping quiet. Na yi shiru tuntuni, na ta zuba ido. And na son yi video nan since the day I was not around. I was arrested. Na son yi video akan maganan Munirat Abdulsalam, even though ya zo ya clash da lokacin da ake ta maganar Rahama Sadau. But I wanted to speak, I wanted to talk about the issue. Sai dai kawai I was not chance ne kawai in yi magana akan maganan. Gaskiya I've listened to what Munirat Abdulsalam said. You really been into a lot. You really faced a lot of challenges a rayuwa. Wanda na san da cewa one thing about this life is akwai trials, akwai tests. Ni dai ina so ki karɓi wannan a matsayin jarabawa ce ta rayuwa. Kar ki ɗauke shi akan addinin Musulunci ne ya saka kika fuskanci abin da kika fuskanta. Ba wai addini ba ne, ba kuma mutanen da suke ciki ba ne. Wani lokaci jarabawa ce ta Ubangiji. Allah zai iya jaraban bawansa ta kowane hanya, ya gwada ka, ya ga imaninka, za ka yi haƙuri ko kuma za ka iya bijire masa. So ba wannan ba ma tukun. Ina ta jira an ga wanne ne daga cikin mutanen da waccan nan Ni Abdul ta dinga defending during their trial time, ta defending ɗinsu either financially, either being outspoken, either through videos, either through typing ko wani abu, ta defending ɗinsu. I did not see none of them ya zo ya ɗan yi magana akan abin nan da ya faru da abin da Ni Abdul ta faɗa a kai. Ana threatening ɗin life ɗinta, ana abubuwa kaza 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 kaza, simply because she accepted Islam ko simply because she converted to Islam. So mutane suna nan da irin rayuwa yana nan wani iri yanzu. Not everyone da kake tunanin you love the person or you care so much about the person ne yake son ka. I was shocked da na ga babu wanda ya raising wani motion ko kuma wani ya nuna irin wani damuwa na abin da aka faɗa. Idan an taɓa mutane sai su ce muna ƙaunar Annabi, muna ƙaunar Annabi, muna ƙaunar addini, muna menene menene. And this is the right time da ya kamata ku kira, ku calling attention ɗin 'yar uwarku, ku advising ɗinta, ku ɗaura ta akan hanya, ku ɗaura ta akan turba mai kyau, turbar gaskiya, ku mata nasiha. Ku tana neman attention, both nasiha, both maganganu, both ni na san I talk to her in private kamun ma yau in zo in ce zan yi bidiyon nan. Abin da mutane ya kamata su dinga jihadi akai kenan, suna nuna ƙaunar da suke ma Allah subhanahu wataala da kuma ƙaunar da suke ma Annabi. Amma kuma ina, idan an zo, in an zo bautan ganin ido ne, nan ne aka fi ganin mu. Mu rage gaskiya. Ni na tunanin wayannan so called friends ɗin da muke kiransu friends za su yi fitowa, mutum ɗaya ko biyu ya dan ce yau gani Abdul tana cikin matsala, bari yau mu zo mu tsaya da ita, we don't know how she's feeling. Because in dai ana magana irin story ne, ni kaina da nake zaune nan, I have a lot of story to tell. I have a lot of story to tell about converting to Islam and trials da ake face na Islam, but I just don't want to talk because bana son dinga tuna da abin da ya riga da ya wuce a baya. Ina barin kawai, let bygone be bygone. Ni Abdul, you really faced a lot, and believe you me, God is with you. If people reject you, you're not going to reject yourself. That's one thing I would like to tell you. And my advice to you is stay firm. Kar ki bari wani ko wata ko threat na wani ko kuma wani ya affecting faith da ke you believe in. Nobody can change the real you. Nobody can change you. Just be a better person. Just be you. Keep on praying. Allah ya ɗora mu a turban gaskiya ga bakin mu ɗaya, kuma Allah ya shirye mu ga baki ɗaya. And don't let anyone affect your religious life. Kar ki bari either threat na mutuwa, either threat na menene, duka mutum babu wanda bai gani ba. So just accept everything you see in good faith. Allah yana nan tare da ke. God will protect you, and please keep on being you. That's all I can say for now. Ku kuma mutane masu bla bla bla, masu tsokaci, masu maganganu, both wanda suke defend ɗinta, yanzu ne wasu suka gane cewa Ni Abdul mutum ce. Da ba ta da mutunci da daraja a gaban kowa. Nobody in this life is useless. An ce ƙoƙari ma da ku gani yana da rana, balle mutum dan adam mai tunani. Let's stay and think. Mu gyara rayuwar mu ma. In muna so mu dinga jihadi ma addinin mu. Idan kaga mutum ya taɓarɓare, ba wai ka zo ka mishi dariya ko ka zo kana zagin shi ba ne. Ka kira shi, ka mishi nasiha, ka mishi nasiha. Ba a gajiya da maganan a shiryar da mutum. Allah shi ne mai shiryar da mutum, amma kuma ka mishi nasiha. Kai baka san a wani bala'i ko ibtila'i ba ne mutuwa zai iya riskanka. So dan Allah mu ji tsoron Allah, mu dinga gaya ma junan mu gaskiya. Na bar.
Good morning, beautiful people. This is your guy Ma'azam Khalil.